Ka fito, Bello fito, don Allah fito da sauri ka cece mu. Bukuyum ciyaman fito Bello ka fito, wallahi mun kosa ka fito domin ka ceto mu.
Don Annabi Abban Fatima.
Don Allah fito Bello.
Da Allah muke ta haɗa ka.
Don Allah fito Bello.
A bisa mutuntawa da girmamawa wanda ya nuna ma al'ummarsa, Alhaji Bello Zakari Zoma ya karɓa kiran da al'ummarsa suka yi na ya fito ya jagoranci waɗannan al'umma a zaɓuɓɓukan da za su gudana na ƙananan hukumomi insha Allahu nan gaba kaɗan. Taron da ya gudana a Fes Makama da ke garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Tun da farko an gayyato Malam Hamisu Badamasi, inda ya buɗe taro da addu'a kamar haka.
Yan uwa da suka zo kuma Allah ya sa su koma gida lafiya. Wannan kuma bayan Allah kuma muna neman Allah ya ƙara saka masa da alkhairi, Allah ya ɗaukaka shi a cikin al'amuransa. Karanta salati 11 da niyyar hadiya ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Da farkon wannan
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد مخلوق لك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Honorable Ibrahim Bello Zoma shine wanda ya yi jawabin maraba a madadin waɗannan al'umma baƙi da suka zo suka samu karɓa wannan kira. Ga dai yadda ya gabatar da nasa jawabin maraba kamar haka.
Muna muku barka da zuwa. Allah ya saka muku da alkhairi bisa ga wannan sadaukarwa da kuka yi ta wannan ƙoƙarin zuwa wannan taro. Muna godiya ƙwarai, Allah saka muku da alkhairi, kuma Allah mai da kowa gidansu lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ganan sai aka saurari jawabin makasudin taro daga babban bako kuma wanda ya karɓa kira na al'ummarsa kuma wanda ya kai domin al'ummarsa, wato Alhaji Bello Zakari Zoma, inda ya gabatar da nasa jawabi ga ɗaruruwan al'ummarsa da suka taru a wannan babban ɗakin taro kamar haka. Alhaji Bello Zakari Zoma shine zai gabatar da
Duk da dai jama'a, assalamu alaikum. To ko kun ɗauro rahi a wannan wasu can duk ba ma.
Ku buɗa, ku buɗa, ku buɗa.
A bari mu ɗan yi magana a gurguje saboda yanayi na hanyoyi da kuma Halin da ake ciki na damana na ruwa.
hanya damana.
Saboda yanzu wasu ko sun je Bukkuyum ɗin ma dole wasu sai dai su kwana wurin, babu hanyoyin tsallaka. A makasudin zaman mu nan, na farko abin da zan yi bayani, al'ummar da a wurin na abin ya bani mamaki kuma ya wuce duk abin da muke tunani, ya wuce. Wanda shi Dangote mun yi magana, Fatuma Hajiya Luba mun yi magana, mun ba su cewa ga datar da ya kamata a zo da shi. Su ma Gumi mun ba su cewa ga datar da ya kamata a zo, amma yanayi na al'umma kowa ƙoƙarin yake sai ya zo, kowa ƙoƙarin yake sai ya zo. To magana da gaskiya, wannan abin da ake gani ba ƙaramin farin ciki nake da shi ba, kuma abin ya bani mamaki. Ban taɓa zaton za mu haɗu haka wurin nan ba. To don haka a wannan gabar ina yi muku Abun nan na cewa Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Sannan Allah sa wanda kuke wannan abun dan shi, to Allah Ubangiji ya ba mu nasara wadda za ta amfani kowanmu da kowanmu. Sai magana na biyu.
Nan dai Honorable Bello Zakari Zoma yana ci gaba da tattaunawa da jawabi dangance da makasudin abin da ya
So sai magana na biyu wanda an makasudin babban wanda ya sa na ɗan kira wannan ko kuma muka yi selecting cewa mu zo mu zauna tsakaninmu Gumi da Bukkuyum, shine issue na takara. Na takara wanda muke da shi shine akwai farkon zama da aka yi na magana mu hito mu yi takara Gumi da Bukkuyum.
Wannan shine muke son mai bayani ba kai ba.
Sai kuma akwai takara ita ma wadda aka yi magana ta Bukkuyum Local Government. So ina ga wannan shine makasudin da nake son mu zauna don mu fahimci juna, mu kuma san inda za mu fuskanta a kan tafiya. Sannan ƙarin ƙarfin da zai muku, wallahi akwai wata tafiyar da na yi a zuciyana, amma kuma mutane sun dawo da ni, wadda ba zan iya fassara ta a nan ba.
Allahu Akbar.
To amma ina tabbatar muku duk abin da kuke so a gidan siyasa wanda kuke nemi mu hito mu yi shi, to ina tabbatar muku a shirye muke, a shirye muke, babu dare babu rana, kuma za
Allahu Akbar.
Sannan duk abin da kuka san wani zai iya yi a gidan siyasa, to mu ma wannan gidan namu da izinin Allah za mu iya.
Insha Allah.
Muna da iyayen gidanmu jajirtacci waɗanda yau ba ma maganar Zamfara ba, duk Najeriya kowa ya san da su. A Najeriya ma yau duk magana da ka ɗauko tasu ake yi. To mu ma nan ƙasa ina tabbatar muku ba za mu taɓa yadda ɗan gehen mu ko mai tahiyar mu a ce wai ya ji kunya ko kuma an yi wani abun da gidansu ba za a iya shi ba. Ba za mu taɓa yadda da wannan. Don haka akwai maganganun da zan yi nan gaba, amma zan takaita don mu ɗan ba wasu dama a yi magana na waɗannan abubuwan da muke da shi guda biyu, kamin in sake ruhewa da magana, kowa ya samu ya kama hanya a koma zuwa gida.
Masha Allah. Allahu Akbar.
Honorable Mansur Musa, coordinator Bello Zakari ne a ƙaramar hukumar mulkin Gumi, shi ma ba a bashi a cikin wannan taro ba, kuma inda ya nuna farin cikinsa da irin kiraye-kirayen da al'ummar wannan mai aikin tawazu ya yi suka yi mashi, kuma shi kuma ya karɓa kiran nasu. Ga dai yadda ya gabatar da nasa jawabi.
Musa Mazaje Gumi, campaign coordinator na Honorable Bello Zakari Zauma. A hakikanin gaskiya na yi murna, na farin ciki na ganin irin da mutane sun ka haɗu wurin ga. Al'ummar Gumi da Bukkuyum sun zo daga mazaɓu-mazaɓu a kan manuhohi na tahiyar shi mai gidanmu Honorable Bello Zakari Zauma a kan hitowa ce takara wadda suka son ya saurari ƙorafinsu na abubuwan da suke buƙata a kai. Kuma Allah ya kaddarci shi mai gidan da kai ne sun kuma tun da daɗiya sun kai wa'annan zaman, kuma Allah ya kaddarci ya ji maganganun, kuma sun ka gayyace shi na don Allah ya taho gaba gare su saboda su yi maganganu gaba gare su, su gani ya karɓi kukansu akan su samu sassauci da ci gaba na yankinsu, sannan su samu zaman lahiya a yankinsu. Sun hito da ƙorafi na cewa don Allah ya saurari kukansu ya hito takarar ciyaman na local government na Bukkuyum Local Government. To tun lokacin da mun kai wannan zaman Bukkuyum, mu al'ummar Gumi da Bukkuyum in ta son mu ce mun yi son a ci ya hito takarar Gumi da Bukkuyum. Saboda za mu yi Kare jini biri jini a harkar siyasa, kuma za a gano cewa Gumi ana Honorable Bello Zakari Zauma 100%, kuma za mu ba shi mamaki. Amma a kan irin korafin da al'ummar Bukkuyum sun ka nema, sai mun ka dibi irin yanayin da suke ciki na matsalolin tsaro, sannan da matsaloli na hanyoyi, da matsaloli na harkar ruwa, sannan da matsaloli na rashin kulawa da talakawa. Sun ka nemi don Allah ya hito ya share kukansu, ya karɓi takarar kujerar ciyaman na local government na Bukkuyum Local Government. Kuma mu al'ummar Gumi, bakin wannan lokacin da mun ka ji korafinsu, mun tausaya musu kuma mun goyi bayansu ga irin abubuwan da sun ka buƙata. Don hakan ga mu al'ummar Gumi da Bukkuyum babu ja babu haufi, mun bi kuma mun ba da goyon baya ga korafin da suka yi. Sa'an nan muna roƙon mai girma Honorable Bello Zakari Zauma ya saurari kukansu, ya duba masu ga irin yanayin da suke ciki, saboda su samu sassaucin rayuwa ga irin yanayin da suke ciki. Don haka ga Ubangiji Allah ka aza mu ga nasara, Allah ya tabbatar mana nasara.
Malam Sani Gumi, ɗaya daga cikin al'umma da suka samu halartuwa ne, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Gaskiya, kamar yadda shi babban coordinator na Honorable Bello Zakari Zauma yayi bayani, bisa hakikanin gaskiya haka take 100%, kusan ma in ce ya ɗan rage daga wasu ababe. Mun goyi bayan wannan korafi na 100%, kuma muna roƙon Allah Ubangiji Allah sa shi ne zaɓaɓɓen ciyaman na Bukkuyum Local Government, kuma Allah sa sanadiyya haka ne ya zama su matsalolin ganin tsaro, sauran matsaloli Allah ya magance mana su. Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara. Mun goyi baya 100%, Allah ya bashi nasara.
Hajiya Sa'adiya, shugaban mata ta jam'iyyar APC ta tafiyar Bello Zakari a ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, jinjina ta yi ta musamman da kuma san barka da kuma yadda ta ga al'umma sun cika wannan ɗakin taro bisa ga kiraye-kirayen da sun kai ma Honorable Bello Zakari.
Assalamu alaikum. Sunana Sadiya Abubakar Gumi. Ciyaledi. To gaskiya duk maganar da suka faɗa haka take daidai, kuma mu ma muna bai da goyon bayan hakan ga, kuma muna matuƙar jin daɗin Ubangiji Allah ya taimake shi ya kasance muna shine shugabanninmu wanda za mu jin daɗin ba da
Allah mai rubuta a can da mai da hankali ya tabbata ya yi
gudunmawa.
Gudunmawa.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa a dace.
Amin.
Allah ya ƙara haskaka shi don girma salatu Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Ɗaya daga cikin jigajigan tafiyar gidan Honorable Bello Zakari Zoma, kuma ɗan gwagwarmaya, ɗan kasuwa wanda ya sadaukar da kan shi da dukiyarsa akan tahiyar Bello Zakari Zoma, Honorable Mudassiru Mamuda Zauma, ya gabatar da nasa jawabi cikin farin ciki da jin daɗi da kuma nishaɗi kamar haka.
Kishin Bukkuyum Local Government da ma Najeriya baki ɗaya. Na farko ina wa mutane barka da zuwa, da fatan mun sauka lafiya. Da fatan abin da za mu tattauna Allah ya sa ya zama mai amfani gare mu da jama'a mu na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum da Gumi baki ɗaya. Kamar yadda kuka ji, bayanai sun gabata daga shugabanni, kama daga coordinator na Gumi Local Government da kuma mataimakin shi da ainihin chairlady ta Gumi Local Government. Kusan makasudin wannan zaman ina ganin an shirya shi domin yanayin koke da mutane na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum suke ta ƙoƙarin yi, su ga cewa sun kira meeting, sun kira Honorable Bello Zakari Zauma domin ya fito takarar Bukkuyum Local Government Chairman. Kuma wanda shi da ma kamar yadda kuka sani mutum ne mai sauƙin kai.
A saurara can da Allah.
Mutum ne mai sauƙin kai, baya ra'ayin shi, domin ɗan siyasa ra'ayin al'umma shi yake yi, ba ra'ayin shi ba. Idan al'umma suka ce ga inda za su tafi, to sami'na wa ata'ana. Bai da zaɓi, da duk abin da ainihin al'umma shi suka kira shi daga zo ya yi takara, wannan gaba yake, kuma yana ƙoƙarin participating ya ga ya ansa kiran ainihin al'ummar da suka yi masa. Wanda kamar yadda ya faɗa, an sha saɓani tsakanin Bukkuyum da Gumi cewa 'yan Gumi suna da buƙata Honorable Bello Zakari Zauma ya fito takarar rep. Haka ma 'yan Bukkuyum suna da buƙata da Honorable Bello Zakari Zauma ya fito takarar local government chairman. Wanda ni a ra'ayina, a zaɓina, ina goyon baya 100% ga Honorable Bello Zakari Zauma ya fito takarar chairman na Bukkuyum Local Government, domin mun san amfanin shi kuma mun san waye a gidan siyasa.
Mun san irin rawar da yake takawa tun daga ainihin 2019, siyasar da aka bugo tun lokacin farkon hawan mulkin wannan ainihin Matawalle. Ya ba da gudunmawa wanda insha Allahu ba alfahari ba, Bukkuyum Local Government ba, gaba ɗaya Zamfara babu wani ɗan takara da ba da gudunmawa irin wanda ya ba da. Babu shi. Duk wani ɗan takara a ainihin Zamfara State, babu wani ɗan takara ƙwara ɗaya tun daga Ƙaura, Zurmi, Shinkafi, Maru, Bungudu, Tsafe, Gusau, babu wani local government da ya zo aka samu ɗan takara guda wanda ba da gudunmawa ga jam'iyyar APC ta Zamfara wanda ya kai Honorable Bello Zakari Zauma. Idan akwai shi a bani shi, a kawo man shi. Babu shi. Ba ɗan takara ba, hatta waɗanda suke zaɓaɓɓi ne da kantomomi da aka waɗanda suka gabata, ba mutum ɗaya wanda ya ba da gudunmawar da ya ba da. Babu shi. Ya ainihin Ya ba da tallafi, ya ba da tallafi a ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum.
Jama'a sun san haka.
Ya sai shanaye, duk wanda ya suke ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum da Zamfara gaba ɗaya ya san adadin shanu da yake ba da duk sallah. Yana sausa fiye da 20, 30 a rabawa mutane domin hidimar sallah. Yana sau rago 50, 100, duk wanda a jihar Zamfara ya san da wannan. Kuma ana raba su ne wa mutane al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum da ma Zamfara baki ɗaya. Kuma bayan kuɗaɗen da yake badawa, akwai ofis na ɗan Kalili da aka ƙaddamar lokacin nan, ya ba da gudunmawa a wannan ofis. Ina ganin kusan shi ne mutum na farko da ya ba da gudunmawa a wannan ofis ɗin, kusan 1.2 million a wannan ofis na wancan lokacin. Wanda duka al'ummar Zamfara ta san, an yada a FM, an yada a NTA, babu inda ba a sani ba. So da haka ni Mudassir Mamuda Zauma nike ƙara kira ga Honorable Bello Zakari Zauma da ya yi haƙuri ya karɓa kiran da muke masa domin ƙaramcin shugabannin da muke da su a ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum Local Government.
Mara adalci.
Ya fito ce zai iya, to ba a yi da shi. Idan mutum ya ce zai iya, shi zai iya ba da gudunmawa ya yi, to kuma mutane yadda muke da rauni su ba shi suke so ba. Tunanin mi? Tunanin zai iya zowa ya take su ko kuma ya rufe tasirin su ko kuma tarihin su a gidan siyasa. Wanda mu maiya dama mabiya su suke siyasa, ba shugabanni ba. Idan ba mabiyi ba talaka, wallahi shugaba ba iya siyasa. Sai da mabiyi da ainihin mabiya da kuma masoya ake siyasa. In ka kai kowaye, mabiya suna kai ka inda ka kai. Idan ka kai gwamna ko ɗan majalisa ko wani mukami a siyasance, baka isa ka kai kanka ba sai da mabiya. So kuma muna alfahari da mabiyan da muke da su, insha Allah tare da taimakon Ubangiji za mu kai inda muka dosa. Za mu kai inda muka dosa insha Allah, kuma ba gudu ba ja da baya. Honorable Bello Zakari Zauma sak. Honorable Bello Zakari Zauma sak, Bukkuyum Local Government insha Allah muna goyon baya. Ni ma ina miƙa ƙoƙon bara na gare shi na ya ainihin yi ƙoƙari ya karɓa wannan kiran da muke masa na ya fito takarar ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum domin ya farfado da ainihin abin da muka yi missing a shi shekaru aru aru tun lokacin zamanin Edduma, wanda mun sani, mun sani muna da wannan matsaloli. Da fatan muna kira gare shi da ya karɓa wannan kira namu, kuma Allah ya bashi ikon karɓa kira, Allah ya sa ya ji abin da muke faɗi kuma ya amfani da abin da muka faɗa masa. Idan kuma ya fito takarar, babban burin mu Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi nasara, Allah ya sa a yi nasara. In kuma ya samu, Allah ya sa ya zama alkhairi gare mu, ya zama shine mafi alkhairi gare mu ga al'umma mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shugaban jam'iyyar APC na Bukkuyum Local Government, wanda ya samu wakilcin Lawali Aliyu Dangote, ya yi jawabi a madadin jam'iyya ta ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum kamar haka.
Kamin in jawabi, abin da ya sa ni jagoranci fati, zan miƙa godiya ta ga uwayenmu mata. Ina masu barka da zuwa nima, sannan da maza 'yan uwana waɗanda hito wurare daban-daban. Ubangiji Allah ka sa wanda muka zo lafiya, Allah shi maida mu lafiya. To, ni albishir ɗin da na zo da shi, ni kun san fati nake. Ba abin da zan hin ƙarfin gudanarwa sai abin da ya shafi fati. To, dangance da gwata tamu, albishir ɗin da zan bayawa wanda nake ji ni ga ciyamomi 'yan uwana, dangance da tahiyar da an kai wancan lokaci, wasu suna son su yi ta amma an yi ƙarhinsu. To, an yi ta dai, kowa ya haska an gani.
To yanzu sai Abubuwan da ke tafiya, sai nake jin mutane daban-daban har kira na ake yi ta waya, ko kuma in tahiya ta samu a nuna man shawa da tahiyar ni mai gidana.
a saurara can jama'a.
To kuma alhamdulillahi, duk wanda ya tunkare ni da wannan magana ina godiya ga Allah kuma ina godiya gare shi. Sai dai roƙon da nake yi da mu al'umma, mu roƙi Allah ka sa duk wanda ya ce yana son tahiyar mu a fatance, ko ba shi an manufa shi ba, Ubangiji Allah ka sa ya zama manufa gare shi zuwa gare mu, kuma ya ba mu nasara akan haka. Sannan saura da mi jama'a, harkar siyasa irin wannan harka ce ta hankuri da jajircewa da kuma rashin rena wa ne. Mutum a ga kamar bai iyawa kuma shi ke iyawa, to wannan sai an aje renawa. To da haka nake fatar jama'a, don Allah mu sa Allah gaba ya ba mu wannan kujerar wadda ake nema a halin yanzu. Kuma in Allah ya yi nashi iko, saboda akwai jarabta iri daban-daban wadda Allah ke wa ɗan adam. An yi magana akan Gumi da Bukkuyum. Ba wai Honorable Bello Zakari ya hwasa Gumi da Bukkuyum ba ne, don sauran al'ummar Bukkuyum su sani, kuma su ma 'yan Gumi su sani. In Allah ya bashi ga kujera ta farko, to alhamdulillah. In kuma ya jarabce mu bai ko mu ba mu ba, to kuma yana nan akan baɗa Gumi da Bukkuyum. Wanda bai sani ba ya san da haka. In Allah ya bashi ta farko shikenan, can gaba sai a nema ko ya aji ciyaman. In kuma Allah ya nashi iko, to ana nan 100% kuma gaba da Gumi da Bukkuyum. Ubangiji Allah kai mana jagora. Allah ka sa an rubuto mu muna cikin tsari. Assalamu alaikum.
Malam Aliyu Mai Kifi Zauma, ɗaya daga cikin waɗanda suka nuna kiraye-kirayensu ne ga shi Honorable Bello Zakari Zoma, ba a bar shi baya ba, inda ya ƙara jinjina ta musamman tare da bayyana farin cikinsa da irin ayyukan alhairin da Honorable Bello Zakari Zoma yake yi ma al'ummarsa tun kamin yau.
Ciyaman ɗan manki ɗaya, Alhaji Bello ya hito takarar Bukkuyum Local Government chairman. Shi ne aka ta ƙorafi birni da ƙauye wadda aka faɗa min ana kaman ƙorafi. Yau Allah ya nufaci mu faɗi ya jiya ya saurara ya ji halin da ake. Don yanzu akwai dam ɗinmu da ya ɓalle, an ce inda shi ne ba mai sanin ba sai an faɗa ma gwamnati. Domin jajircewa ta da kula da 'yan uwa da halin da ake. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhaji Bello ka hito takarar Bukkuyum Local Government Chairman. Mutane sun ra'ayi ga haka, amma sai abin da shawara ta bayar.
Honorable Lawali Kachalla jigo ne a tahiyar APC na Bukkuyum Local Government, musamman a gidan Honorable Bello Zakari Zoma, shi ma ya nuna farin cikinsa da irin wannan gagarumin taro da aka yi a wannan ɗakin taro ne.
Na farko dai taken jam'iyyar mu APC
Nasara!
APC
Nasara!
Allah shi ba mu.
Amin ya Rabbi.
To, alhamdulillah. Honorable Bello Zakari Zoma, sai ka ƙara gode ma Allah.
Gaskiya.
Don ko ɗan takarar gwamna ya ga huskokin ga, ya san ya tara al'umma.
Tabbas.
Saboda haka yana mai tabbata ma ita already dai Bukkuyum mun san takata.
Insha Allah.
Ka sani, mun sani, mun san abubuwan da muka gani cikin Bukkuyum da wajenta. Mun san abin da haka iya, mun san da baka iya. Honorable Bello Zakari Zoma ba a taɓa ɗan siyasa Bukkuyum Local Government in ba ma da matsalar insecurity ba. Duk inda an kai rasuwa kai ka zuwa da kanka ba aika haka. Haka mu muna mai tabbata ma gidan siyasar Bukkuyum Local Government mu a jajirtattanta. Kuma muka iya shiga cikinta da waje.
Tabbas.
Kuma muka jin huruci na mutanen karkara da kewayenta. To mutanen karkara babu abin da a sha wasu da kai illa ka hito takara, kuma suna roƙon Allah, Allah shi baka kujera cikin sauƙi.
Amin ya Rabbi.
Mulki Allah ka ba shi. Muna mai tabbata ma Bello Zakari ka zara damtse ka hito, mu mun riga mun kai takobi ta faɗa.
Saki jikinka sarki yaƙi.
Muna tabbata ma ita Bukkuyum Local Government da izinin Allah, da izinin Allah ko gobe za a zaɓi ba mu da haufi, ba mu da haufi.
Insha Allah.
Mun riga mun tanadi mutane na a kasa, a tsare,
a raka. Na'am.
Muna tabbata ma da mu mun ce Idan federal government za ta zaɓe Bello Zakari zai hito takarar ciyaman. Idan an ka ce state government za ta yi, to ba za mu bari ka hito ba. Amma ga yadda mun ka ji koke-koke na jama'a, Mu mun tabbatar da matasan Bukkuyum suna iya tsare INEC, sai dai in ƙona INEC za a yi.
Allahu Akbar.
Na'am.
Amma dai sai an ba mu. Kada in cika mutane da surutu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ciyaman Alhaji Nasiru Gadar Zaima ɗaya daga cikin jigajigan tahiyar gidan Honorable Bello Zakari ne, wanda ya nuna farin cikinsa da irin wannan kira da suka yi ma Honorable Bello Zakari, kuma ya karɓa kiran nasu. Ga dai yadda ya gabatar da nasa jawabi kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na farko, don Allah a yi haƙuri, domin zan ɗan fara faɗa wa junanmu mu gida Bukkuyum Local Government.
Na'am.
Har yau jiya, kamar yadda nake ga bayani farko, ina magana akan amana. To ya kyautu duk abin da za ka yi, ka tsaya ka yi shi bisa ga tsakaninka da Allah.
Wannan
gaskiya ne.
In kun auna ga tahiyar ga mu adda Bello Zakari, Gumi rakiyar mu ta kai. In yau Allah ya kai Bello ga Zakari ga kujera, to Gumi bai ta gidanmu. Amma in kun auna yanzu ga yanayin tahiyar ga, wallahi bai muke da Gumi. Jiya na koma gida da ɓacin rai da hushin zuciya da duk baka yi tunani ba. Amma in na koma wani fanni da yake tahiyar nan guda ce bisa ga tsakanin da Allah, kuma na yi farin ciki, na ji daɗi.
Na'am.
Don tsakaninmu da Mansur tahiyar nan guda ta, babu baƙin ciki gare ta.
Na'am.
In kun auna daga Gumi suka taso, abin ɓacin rai da baƙin ciki gare mu, ina Bukkuyum a ce sai an yi wa Bello Zakari abinci ga kula daga Gumi an zo Bukkuyum da shi. Ya kamata jama'a mu gyara.
Na'am.
Kada mu ji labarin Bello Zakari ɗan kasuwa ne, yana ba da maƙudan kuɗi.
To ana nan ana ci gaba da kawo
Yana ba da maƙudan kuɗi, mu ce a'a, za mu biyo tahiyar Bello Zakari akan mu samu kuɗi.
Na'am.
Ba ita ya kamata ba. Bello Zakari ɗan kasuwa ne. Abin alfahari gare mu, bai taɓa riƙa wata kujera ta gwamnati ba. Abi ne jarin shi ne na kasuwanci, wanda saɓanin mutanenmu da adda kujera ba su taɓa yi ba.
Haka.
Ya cire ya taimaka ma al'ummar Gumi da Bukkuyum.
Allahu Akbar.
Tabbas wallahi.
To abin da ya kamata mu masoyan Bello, ƙarfi daban-daban ne. Kowa da tashi ɗaukaka da Allah ya yi mishi daban. Idan Allah ya sa kana son Bello Zakari bisa ga tsakaninka da Allah, in ka ji wani ya yi lalura ta naira 100,000, in Allah ya hore ma murtala, ka yi ta ba tare da Bello ya sani ba, sai dai ya ji labari ga wani. Ku yi haƙuri, ɗan Bukkuyum nake. Ban da garin da ya wuce min Bukkuyum, ita local government ɗita.
Tabbas.
Kuma ta yi min komi.
Haka.
Wagga suka ni na niwa kaina ita da kaina.
Tunda ciki kake,
Tunda ciki nake. Amma jama'a, din girman Allah, yana da kyau mu gyara. Mu nuna Bello masoyinmu ne, mu jajirce mu magana Bello, mu tsaya mu yi ta tsakaninmu da Allah. Wallahi ba yanzu ga wagga turban ni so a ce mun haɗu da Bello ba. Wanda bai sani ba, kusan gani na biyu ji ne jiya, wanda Bello zai gani ya san ni ne Nasiru Gadar Zaima, jiya ne na farko.
Allahu Akbar.
Amma wallahi na so ko da za mu fara haɗuwa da Bello, da ke mu an bakin boda ta Zamfara State. Ya zan kila ko daga Lagos mutum ya hito yana ƙetar Zamfara, yana fara shigowa Gadar Zaima, zai ce shin nan ne Zoma? Sai in ya gani ga sayan bala gane Gadar Zaima.
Allahu Akbar.
To alhamdulillahi, da yake akwai jawabai ga mutane da yawa, zan nan takaita. Na farko, na yi alkawali ga har ga Allah, in yau Allah ya kaddari ƙasa ta busa, zan yi ofis Gadar Zaima.
Na'am.
Zan yi babbar bana wadda yake ɗan yankin ga yake taro ya san Bello Zakari na da masoya Gadar Zaima.
Na'am.
Alkawali na biyu shine in Allah ya cika min nuhi na babu wasu jarabobi, zan sai mota wadda zan sa motan bana Bello Zakari, wanda duk inda an gita an san Bello Zakari.
Allahu Akbar.
Magana ta biyu, kamar yadda aka faɗi na magana takara, in kun auna, Bello Zakari mai gidanmu ne. Har yau waje da an ka zo an ka tattauna, mu gare mu, mu mutanen ƙauye, ba kujerar da ta hi cincinta ga Bello Zakari wadda za mu unhwana gare ta wadda ta wuce mana local government.
Haka.
Amma in kun auna, mu dawo har yau ga jiya matsayin muna bi ne, matsayin shi na uba, shi a tare da manya, mu ba shi gabaci. Domin zaɓen da an kai ga sauran jihohi, in shi na za a yi mana Zamfara, ba mu da buƙatar Bello Zakari local government. Abinda an buƙatar mu, ba mu son yau a ce an tsaye da Bello ga wagga kujera, Wadda zai faɗi gare ta. Ba mu da buƙata haka nan. Muna sai in ya fara ga wanga mataki har koli koli, ba sai na bayyana ba, kada bayyana su. Saboda haka don Allah har yau jiya mu riƙe amana. Bello Zakari mai gidanmu ne. Kai ba APC ba, in yau Bello zai juya ya koma wani party, mu bi shi tsakani da Allah, mu bi shi. Haka ya kamata. Assalamu alaikum.
Alhaji Sha'u Ibrahim Wawan Icce ɗaya ne daga cikin waɗanda suka hito a gundumomi guda 10 na ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, ya nuna godiyarsa ga Allah da kuma ƙara kira ga 'yan uwan tafiyarsa da su ci gaba da addu'a da ganin cewa haukarsu ta cimma ruwa kamar haka.
Zan ɗan yi jawabi a taƙaice akan wane ne Honorable Bello Zakari Zauma, wanda duk abin da za mu faɗi a nan sai dai maimaici, duniya ta san wane ne Honorable Bello Zakari Zauma. Mutum ne jajirtacce kuma jarumi tsayayye kuma zakaran gwajin dafi a 'yan siyasar jihar Zamfara kai da ma arewacin Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Honorable Bello Zakari Zauma ne ɗan siyasa kwara ɗaya tallin tal wanda bai taɓa riƙe wani appointment na gwamnati ba, amma yana tada, ba ma wai mai appointment ba, bai taɓa tada ƙura da Honorable Bello Zakari Zauma ya tara a jihar Zamfara. Kamar yadda jawabai suka gabata, akwai ɗimbin alkhairai na Honorable Bello Zakari Zauma waɗanda ya yi, waɗanda a tsayuwa irin tana in za a kai gobe wala ban iya gama lissafa su.
Haka.
Amma zan ɗauki uku muhimmai. Sauran kuma to Allah ne masani domin ta ƙarƙashin ƙasa. Honorable Bello Zakari Zauma wallahi wuta ƙaiƙai ne. Dan abin da kuke gani wallahi hayaƙi ne. Allah ɗaya ya sanya yake a ƙasa. Sai kuma ɗaiɗaiku daga cikin mabiya. To abu biyu zuwa uku waɗanda zan yi magana a kansu, kamar yadda aka yi magana amana mai gida ya riga ya gabatar. To na janye saboda duk abin da ya kamata in ce ya riga ya ci. So ina son in yi magana akan gudunmawar Honorable Bello Zakari Zauma. Honorable Bello Zakari Zauma ya yi abubuwa guda uku wanda Gumi da Bukkuyum ba za mu taɓa manta alkhairi ne gare mu ba. Na farko, 2021 insha Allah, sorry, 2019 in ba na manta ba. Insha Allah Honorable Bello Zakari Zauma ya gabatar da wani program wanda ya zagaya ƙananan hukumomin Gumi da Bukkuyum mazaɓu 21, babu inda wannan alkhairin bai kai ba.
Na'am.
Ramadan Ramadan basket, Ramadan package na wannan Matawalle Ramadan package.
Package.
Wallahi program ne wanda duk ɗan siyasar da a jihar Zamfara, wallahi ba wai talaka ba, wanda aka yi shi kanshi mai girma gwamna wanda aka kirkiri program ɗin shi.
Tabbas ya ji.
Ya ji daɗi.
Ƙwarai da gaske.
Wanda yake idan da jihar Zamfara zone ɗinmu uku da muke da a jihar Zamfara, kowace zone tana da irin wani Bello Zakari Zauma, wala jam'iyyar APC ko bata je kamfen ba za ta ci zaɓe tun daga na kansila har gwamna. Wannan program ya zagaye mazaɓu 21 na ƙaramar hukumar mulkin Gumi da Bukkuyum. Bayan wannan, Honorable Bello Zakari Zauma ya shigo da wani sabon program, rangadin Honorable Bello Zakari Zauma a karkara, wanda duk duniya ta san wannan.
Haka.
Ba taɓa ɗan siyasa ƙwara ɗaya ba a Gumi da Bukkuyum wanda ya fito da wannan program mai suna rangadin Bello Zakari Zauma a karkara.
Gaskiya ba.
Bello Zakari Zauma ya zagaye dukkanin mazaɓunmu guda 10 a ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, ciki da wajen mazaɓunmu babu inda bai shiga ba, da ƙauyuka. Akwai garuruwan da za mu kira shi mu ce ma mai gida wurin na hanya ba kyau, ya ce in dai akwai al'umma, saboda don al'umma yake, wallahi sai ya je wurin.
Tabbas wannan gaskiya ne.
Na sani wani wajen da Zakari Zauma fara daga gari na inda na hito na Wawan Ice, muna ƙauye, kuma rana ta farko da wani Bello Zakari Zauma ya shiga Wawan Ice ya je a 2019, to na manta rana da kwanan wata, amma dai a daidai wannan rana, rana ce wadda Allah jarabe yankin mu na mazaɓa Kyaram da ibtila'i na ambaliyar ruwa, wanda muka rasa muhallinmu wurare da dama a cikin garuruwan Kyaram. Wani Bello Zakari Zauma mun yi waya da shi, ya yi min alkawari zai taso tun daga Abuja da tawaga mai ƙarfi. Ya rintse min da Allah ba zai shiga ko mahaifa ce ta Zauma ba sai ya ce garin Wawan Ice, ko kuma in ce mazaɓar Kyaram ma gabaki ɗaya, ya jajanta ma al'umma, wanda yake duniya ta shaida an yi haka domin mun gwada mu duniya. Tabbas. Bello Zakari Zauma ƙasa ya taka ya bar mota ta yi ta kilomita 4.5.
Cikin ruwa ana yi mana ruwan sama, ga taɓo, ga laka, ga santsi, haka bai hana Honorable Bello Zakari Zauma ya shiga waɗannan garuruwan da suke mazaɓar in za mu kai gobe ba za mu iya lissafa alheri. A bisa wannan muke kira da mai girma Honorable Bello Zakari Zauma, a bisa wannan jagoranci da manufa da kake da ga talakawan ƙananan hukumomin Gumi da Bukkuyum, ko in ce Bukkuyum yanzu, Gumi afwan, kun cancanci in ce, ina son in ce mu ɗin, saboda mu muke so a ce ya dawo ya tsaya ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, saboda waɗannan alkhairai da manohi da yake da inda ya fara hannun shi ya kai har inda bai kaiwa tare da taimakon Ubangiji. Muna addu'a Allah ta'ala ya amince mana da hakan, kuma Allah ya sa tsarin mai daidai da tsarin Ubangiji. Allah ya ba Honorable Bello Zakari Zauma ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum.
Hajiya Fatima ta yi nata jawabi inda ta nuna godiyarta ga wannan tafiya ta Bello Zakari Zoma, inda kuma ta tabbatar da ma 'yan uwanta cewa idan Allah ya bashi zai ci gaba da inda ya tsaya da yarda Allah na bisa ga aikin alhairansa.
Ɗan takarar ciyaman na Bukkuyum Local Government in Allah ya yarda. Ubangiji Allah ka shige mashi gaba, ya sanya masa hannu, ya taimaka mashi ga wannan lamarin nashi. To kuma muna godiya ga mutanen da sun ka zo da Bukkuyum da dai dukkan ƙauyukanmu. Ya Allah da ya kawo mu nan, Allah shi mai da kowa gidan shi lahiya. Alhaji Bello Zakari Zauma mutum ne wanda bai mai da komi komi ba. In ciwo, in wata lalura, zai taka da ƙafa te kowane ƙauye kake sai ya tai gidanka. Ya ɗauki abin shi ya baka. Alhaji Bello bai da baƙin ciki, da masoyin shi da maƙiyan shi kowa zai ci abin shi. Alhaji Bello Zakari Zauma irin abin da ya kai Bukkuyum Local Government, to ko waɗanda a bisa mulkin ba su yi ne. Domin kai za ka wanki ɗanka ba ka da abin yi, ya ɗauki karagar sayan kayan ɗakin ɗiyarka. Domin baka da abincin ci, Alhaji Bello zai ɗauki buhuhuwan abinci a kai ma gidanka. Alhaji Bello, katangar gidanka za ta wace sai ka ga ɗaya ambulan. Kuma ba a son ka yi ta ƙasa, ka yi ta siminti. Alhaji Bello Zakari, Ubangiji Allah ka yi maka mahita. Allah shi aza ka bisa ga maƙiyanka. Alhaji Bello, Allah ka baka ciyaman na local government cikin sauƙi. Wassalam.
Alhaji Iru Zoma dattijo ne da ya ga jiya kuma ya ga yau, kuma ya heɗe biri har da wutsiya akan jajircewa ta wannan matashin ɗan gwagwarmaya, wato Alhaji Bello Zakari Zoma, inda ya gode masa kuma ya yi kira gare sa da ya ci gaba da irin ayyukan alherinsa da ya saba kamar haka.
Gaskiya ban yi niyyar in tashi in yi bayani ba, amma saboda mutane sun nuna sai na yi shi a maharin tashi. Alhaji Bello Zakari Zauma sananne na, ba ɓatacce na. Sannan mutane bisa tsakaninmu da Allah, mu mun nuna ba shekara ɗaya ba muna roƙon Allah ya kaddari Bello Zakari ya hito takarar ciyaman na local government. In Allah ya kaddari, Allah muna roƙon Ubangiji Allah ba shi nasara. Sannan kun san yadda matsalolin mutane suke, mutanen da an goye da Alhaji Bello Zakari da bakin Zauma har zuwa Abuja, waɗanda an matasa hamuwa. To don girma Allah da Annabi, Alhaji Bello kahin ya biɗi mutane muna nan muna neman mai, amma yanzu ba Allah aka ba, dukiya aka wa. Mutum wanda duk ya zan ya shahi Alhaji Bello, ko da yana tare da shi ya taho da abi, akwai ƙungiyar da ya kamata ya dibi abin da aka ya ɗiba ba mutane. Ba tsaro ɗaya za a yi a ce Alhaji Bello sai ya taho ya mutane alheri ba. Saboda akwai jama'a waɗanda aka gare, waɗanda ya cincinta mu ga in an zo ga wuri a ce ai Alhaji Bello mutane ne sun yi alheri, to ba mu jin sun yi alheri. To wagga ba ta yi, in ana gyara a gyara. Sannan mu ga Alhaji Bello Zakari ba nan ba, an san duk inda an ka zo gwargwado muna iya yin tsaye tsakani da Allah mu faɗa mai magana. Kuma in ya yarda da ita ta yi, in bai yarda ba kuma ta rage gare shi. Ba mu bashi baka shawara sai dai shawara ta ƙwarai. Sannan mutane masu bashi shawara wadda bata cincinta ba, don Allah don Annabi ya dibi dattibai, mutane na kirki masu mutunci. Don Allah don Annabi su zanka bashi shawara ya babbiya waɗanda ya zan shawara su ba ta inda mutane. Alhamdulillah.
Daga nan sai aka gayyato Honorable Alhaji Bello Zakari Zoma, babban bako a wannan gagarumin taron da 'ya'yan jam'iyyar APC, al'ummar karamar hukumar mulkin Bukkuyum, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC suka yi masa, kuma ya gabatar da nasa jawabi inda ya karɓa masu wannan kira da suka yi masa tare da tabbatar masu da alhairai idan Allah ya ba su ci gaba da alhairai da kulawa da suwa idan Allah ya tabbatar masa da wannan kujera. Ga dai yadda ya gabatar da nasa jawabi kamar haka.
Ya yi a kai. Kuma insha Allahu ba za mu yi muku ƙasa a gwiwa ake nufi ko me dai zance. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba akan maganganun da kun kai. Sannan abin da nake so in gaya muku, siyasa kullum ina gaya muku yanzu mun ka fara. Abin da dai nake so, shi ho Bello Zakari Zauma duk mai biyarsa to sai ho ya yi haƙuri.
Saurara a jiya jama'a.
Me haƙurin da zai yi? Mu dai siyasa nan muna iya ta kuma za mu yi, kuma ba za mu taɓa bari al'ummar musu ji kunya ba.
Wannan gaskiya ne.
Ina samun ƙorafi ga ainihin mabiyana, sai ya zo yana maganar an kawo abu a local government. An yi kaza ba a sa ɗan Zakari Bello ba. An yi kaza ba a sa sunan ɗan wane ba, an yi kaza ba a sa sunan ɗan wane ba. To ku sani, duk wanda yake siyasa, wanda ya san meye siyasa, idan ya kalli tafiyar mu, in dai ɗan siyasa ne kuma mai buƙatar wata kujera, to ba zai taɓa ɗaga ma tahiyar gidan Bello Zakari ƙafa ba. Dalili, duk wani abun da zai yi, zai yi ne don ya ga ya baƙanta ma ɗan gidana rai, na ya nuna mai cewa su suke kaza ba Bello Zakarin ba. Dalili, su wasu suna jiran sai an ba su ne sannan su raba.
Saki jikinka.
A ƙarshe ma in an ba su rabon, cikin wanda za a ba su su raban za su yi nasu ciki.
Wannan gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
To shi kuma Bello Zakari Zauma baya jiran wannan.
Na'am.
Nawa zan ɗiba in yi. To idan har zan ɗebi nawa in yi, shi kuma wancan da za a ba ya raba ya yi nashi ciki, kana kallon zai saurare ka ɗan kai mai biyan Bello Zakari Zauma?
Babu.
Ko yaushe zai yi abin da ranka zai ɓaci na a nuna ma cewa kai wanda kake biyan nawa ba a komai da shi. To ba haka ba ne, komai yana da lokaci. Ba a taɓa sallah tun da Matawalle ya zama gwamna a jihar Zamfara. Ba a taɓa wata sallah ta babba ko ta ƙarama wadda zai cewa mai tahiya na 100% wanda koyaushe yana tare da wannan group namu na su Fatuma, ya ce wata sallah ta zo bai ga wani abu ko kaɗan na ne ko wanda.
Babu shi.
Haka abin da nake gaya muku, duk wanda zai bi Bello Zakari Zauma to sai ya yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Kuma kar ka sa idonka kan abin da ka ga can ana yi ba a saka ba.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka gani yana da lokaci. Kuma da izinin Allah, wannan tahiyar da kuke gani za ta ba ku mamaki gobe, sai kun yi mamaki abin da zai faru da izinin Allah.
Insha Allah.
Zai jarabce. Jarabtar nan da kuke gani, mu yarda da cewa yanzu muna ɗaukar ta ne a ƙashin kanmu ne muke tafiya. Da izinin Allah dama na zuwa, kuma in dama ta zo bakin damanmu, da izinin Allah Bukkuyum Local Government siyasa ta zai canza har abada. Takara da al'ummar muna roƙe mu cewa mu hito mu neme ta ta Bukkuyum Local Government. To ku sani, ko wanda a ƙasa da haka kuka neme ni in zo in yi ta, to ba zan ƙi karɓar kiran ku ba.
Amma ku sani muna da masu gidaje.
Na'am.
Kowa ya sani muna da masu gidaje irin su Honorable Minister.
Na'am.
Muna da masu gidaje irin da sun Sanata Abdulaziz Yari. Da ire-iren mai gidan
Sanata
Sanata Lawali Hassan Ɗan Iya.
Na'am.
Waɗannan mutanen duk abin da suka yi deciding na cewa ga wanda zai yi musu takara a Bukkuyum Local Government.
Na'am.
To mu biye muke kuma za mu yi musu biyayya ga abin da suka
Duk wanda ya tura ba muso ne, sai kai muka so.
Ban taɓa shakka cewa za a ba mu abu mu je mu yi shi ba a ce za mu kasa, da izinin Allah mu yi ba. Abin da ne sani ya an ba mu takara, Allah yake ba da mulki. Amma ina tabbatar muku in an ba mu ita, duk wani ɗan takarar da zai zo sai hankalinsa ya tashi kuma sai mun ɗaga mai hankali.
Allah nuna mana.
Ya isa. A saurara, a saurara.
Bello Zakari, Allah shi ka zaɓaɓɓe.
Magana da nake muku yanzu, a Bukkuyum Local Government, idan har Allah ya sa masu gidanmu na kira mu suka ba mu ticket,
Allah sa muna rabo.
Muku da cewa kowa ya koma gida, da izinin Allah mun ci zaɓe.
Insha Allah.
Bukkuyum Local Government dai, ni ina da yaƙini da izinin Allah abinda za mu iya ba kowane ɗan takara da kowace jama'iyya zai hito. Maganar da zan gaya muku ta ƙarshe, maganar da kuka yi kuma mun karɓa. Abubuwan nan suna hannun ainihin shugabanninmu, waɗannan mutanen da kuke ji na bayani. Idan Allah ya samu ne, to da izinin Allah lokaci ne ya riga.
Ubangiji insha Allah.
Sai magana ta biyu da nake so in ɗan ja hankalin al'ummarmu. Shi zaɓe na ƙananan hukumomi, in za ka ɗauki misali, akwai jihohin da duk suka yi zaɓe. To a yanayi na yadda muke a ƙasanmu har yanzu, kusan cewa federal government bata cire INEC ta jiha ta mai da ita a INEC ta ƙasa ba. So shi yasa har yanzu yawancin gwamnoni suke yin abin da suka ga dama. Kuna can kuna zaɓe, su kuma suna announcing. To amma mu da izinin Allah wannan ba zai faru da mu ba.
Insha Allah.
Allah zai ma gata insha Allah, ɗan shehu garkuwan talakawa.
Cewa masu gidajenmu suka ba mu wannan ticket cewa mu je mu yi wannan takarar. To da izinin Allah, da izinin Allah lokaci yayi kuma za mu ci zaɓe.
Allah ya
Wannan an yi kira fiye da kusa in ce wata 3 da kiran da aka yi, to sai yau Allah ya kawo ni dan in zauna da ku.
To muna godiya.
Mu tattauna wannan maganar da kuka yi. In ji a bakin ku kuma ku ji a bakina. To yau kuma Allah da mun je ƙarshe.
Na'am.
Abinda nake gaya muku, kiran da kuka yi, to da izinin Allah mun karɓa.
Masha Allah. Shugaban zama. Shugaban zama. Allah gwada mana yadda za mu kai ka cikin ofis.
Idan jama'iyyar mu ta ba mu dama, a shirye muke za mu sayi fom.
Na'am.
Da izinin Allah za mu sayi fom.
Mu za mu sai ma da kanmu.
Mu za mu Mu za mu haɗa ba sai ka
Mu za mu haɗa kuɗi mu sai ma Mu za mu sai ma fom.
Ko daga noma sai na sayi ma shi.
Ƙarshen magana da zai yi muku.
Allah shi ka zaɓaɓɓe.
Magana za mu sai
Mutanen mu Gumi da Bukkuyum.
za mu sai fom.
Ina roƙon Allah, Allah mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Yadda kuka zo ɗin nan lafiya, ina roƙon Allah, Allah shi yi muna wannan gatan, kowa ya koma gidajensu lafiya. Ina godiya, ina godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah kuma ya bar mu tare. Allah sa mu riƙe ma junanmu amana ta ɓarɓare. Yau ku duba, yau a ce secondary school namu na Bukkuyum Local Government wai babu malami wanda yake zuwa ya ba da karatu a wannan wurin. To idan aka ce yau secondary ta local government tamu ta lalace, ba a karatu, to ina ta da ainihin firamare na kowace mazaɓunmu? Da haka wallahi sai mun miƙe tsaye, kuma mun tashi da addu'a, mun kuma jajirce, mu kuma bar ma Allah hukuncin shi.
Ka ji ɗa mai kishin ƙasa.
Da haka ina tabbatar muku, Wannan maganar da nake gaya muku ina yin ta ne tsakanina da Allah har kuma a zuciyata.
Ka ji ɗa mai kishin ƙasa.
Wanda nake ɗauka, Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Kuma na biyu, kar ka ga cewa an yi kaza, siyasa na da abu biyu. Ka ɗauki cewa za ka samu, ka ɗauki cewa ba za ka samu ba. Idan ka ƙulla siyasa cewa dole abin da kake so lokacin da kan nemai sai ka same shi, to za ka je ka neman ma kanka wani ciwon da baka iya tashi a kai.
Haka.
So da haka ka yarda da duk abin da Allah ya yi, ka ce wannan shine ya zama alheri.
Haka ne.
A gare ka, a kuma gare mu gabaki ɗaya. To da haka duk abin da kuka ga mun nema Allah bai yi shi ba, to mu ɗauki cewa wannan shine ya zama alheri, mu haƙi gaba. Abin da dai muke nema ba za mu fasa ba, kuma shi nema dole ne. Mulki kuma Allah ke badawa. To nema ba za mu fasa ba. Muna kan nema, in mun samu nan, alhamdulillah, in ba mu samu ba, mu haƙi gaba, da izinin Allah za mu samu.
Jawabin godiya ya hito daga bakin Honorable Buhari Adamu Gusau, inda ya nuna godiyarsa ga al'ummar da suka yi kiran Honorable Bello Zakari domin ya hito ya wakilce su a ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, kuma suka baro ayyukan da suke da su, ya kasancewa cikin damana ake ayyukan gona da ko wani irin aiki, sun ajike sun taho wannan taro din. Ya nuna godiyarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ga dai yadda gabatar da nasa jawabi kamar haka.
Gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske ganin mutanen da ke wannan wuri, wanda duk wanda a wanga wuri mutum ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. So kuma alhamdulillah, da ganin wanga taro kusan kowa ya san cewa jam'iyyar APC ita ke da al'umma a jihar Zamfara, wanda kusan duk abin da ya faru matsayin jarabawa ce, kuma Allah bai ƙyale ɗan adam haka nan ba tare da jarabawa ba. Kuma mun yi imani alhamdulillah da wannan jarabawar da Allah ya muna, wanda kusan duk wanda ya ga mutanen da a wannan wurin ya san da cewa wa'yancan suke da mulki, amma ni'imar mulkin tana gare mu. Allah ya ci gaba da sanya alheri a cikin wannan zama. Bayan haka, duk abin da a wannan wurin, mai girma minista da dukkan jagororinmu suna tare da ku, kuma sun san abin da ke gudana yanzu.
Na'am.
Muna roƙon Allah da kowa zo wannan wuri lafiya, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin.
Sannan kuma mutanen mu 'yan media, kusan kowa ya san irin ƙoƙarin da kuka yi. Muna neman kuma ku ƙara lunƙawa, ku ƙara dagewa bisa ga abubuwan da aka yi, kuma ana yabawa ƙwarai da gaske.
Na'am.
Kuma dukkan abubuwan da mutum zai rubuta, ya tabbatar da abun da yana iya kare shi ne ta ko ina ka je.
Na'am.
Kada ka yi abun da zai zo ya zama illa gare ka ko kuma illa ga 'yan uwanka.
Na'am.
So muna roƙon Allah shiga cikin wanga al'amari, kuma wannan abu da an ka baku, Allah ya sanya alheri.
Amin ya
Kuma Honorable yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, wanda ba ku ba, hatta da mutanen da annan yana kulawa da su ƙwarai da gaske, muddin da in ya san masoyi kake ga wannan tahiya. So kuma haka aka son siyasa, kuma haka aka son al'umma. So muna roƙon Allah sanya alheri, kuma Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, mun tuntuɓi wasu mahalarta taron ko ya suka ga yadda wannan taro ya riga ya gudana kamar haka.
A cikin wannan aiki na yaɗa manufofin wannan siyasa tamu mai albarka, Honorable Bello Zakari Zauma ya sau wayoyi waɗanda ya ce a ba 'yan social media waɗanda suke da buƙata don ganin cewa an ci gaba da wannan aiki. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan ba shi ne karo na farko ba. Alhaji Bello Zakari ya daɗe yana irin wannan aiki. Kuma kamar yadda aka sani, yau sadarwa wata hanya ce ta isar da saƙo mai ƙarfin gaske. Kuma babu wata siyasa yau wadda take tafiya ba tare da 'yan social media ba. Ina son in yi amfani da wannan dama domin in jinjina muku bisa irin ƙoƙarin da nake ganin kuna yi. Kuma wannan ya zamo wani ƙarin ƙarfin gwiwa wurin isar da wannan saƙo. Kuma ku sani, tahiyar mu tahiya ce Ta jagororin siyasar mu masu albarka, wanda in za a tallata, a tallata kowa, duk shugabanninmu na siyasa. In kun yada manufofi da siyasa ministan tsaro Bello Matawalle, kun taimaka mashi. In kun yada tahiyar Sanata Abdulaziz Yari, kun taimaka masa siyasar shi. Duk wani wanda a tare da mu, in kun ka yada manufofin siyasa ce, kun kai promoting ɗinai, to kun taimaka ma siyasar mu gaba ɗaya. Saboda haka kada a zama ana irin social media ɗin na wadda ta zama localized, wato an taƙaice wane ɗaya nika Wane ɗaya nika talla.
wuri ɗaya, eh.
A'a, siyasa ta jama'a ce. In ka tallata kowane da kuke gani cikin jagororinmu, yana da kuma wasu waɗanda an makusanta ne. Sadda za ka tallatawa, shi ma zai ji daɗi, shi ma zai so ma, shi ma ya haɗa hulɗa da kai ta siyasa, kuma abubuwa sai su tafi tare. Saboda haka muna farin ciki ƙwarai da gaske, tare da godiya a madadin duk 'yan social media. Zama na tsohon darakta na New Media da Bello Matawalle ya naɗa a lokacin da yake gwamna, wajibi na ne in yi godiya a madadinsu. Irin wannan ƙoƙari da Honorable Bello Matawalle ya yi, Honorable Bello Zakari ya yi mana, ganin cewa an samar da waɗanga kayan aiki. Kayan aiki ne wanda kun ka san kalme ga wanda zai na gona.
Domin yaɗa manufofin jam'iyyar APC da kuma manufofin Honorable Bello Zakari Zoma, bayan kammala wannan taro ɗin, Honorable Alhaji Ibrahim Bello Zoma DG ya jagoranci raba wasu wayoyi waɗanda an ka samar ma 'yan social media na gidan Honorable Bello Zakari Zoma na Gumi da Bukkuyum domin ci gaba da ayyukansu.
Yau ni kira.
Okay, sai Sufyan.
Dibo da mai gida.
Saba musu. Sai da fiyu ba da masi.
Masu kallonmu, kwata-kwata abin da ya sauka kenan a cikin wannan gagarumin taro na musamman da al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum cikinta da wajenta suka yi a babban ɗakin taron Fes Makama da ke hedikwatar jihar Zamfara, wato garin Gusau kenan, inda shi kuma ya karɓa masu kira. Abin da ya sauka kenan a madadin 'yan kwamitin wannan taro ɗin, sai ni Hamza Yusuf da na shirya na gabatar nake cewa Allah shi ƙara ba mu zaman lafiya da kuma walwala a cikin bayansa. Amin summa amin.